Shine watan azumi, watan Ramadana, da kuma irin abubuwan da ya kamata musulmi ya yi don tunkarar wannan wata mai albarka, da kuma irin abin da ya kamata a ce musulmi ya aikata a cikin wannan wata mai albarka. Huɗuba ta farko, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai take cewa bayan haka ina makaina wasiya, kuma kuma ina muku wasiya da mu ƙara jin tsoron Allah mai tsarki. Ya ku bayan Allah, Ubangiji ta'ala yana cewa a cikin Alkur'ani, ya ku masu imani, mun wajabta muku ibadar azumi kamar yadda muka wajabta mu waɗanda suka zo kafin ku. Mun wajabta muku shine don ku ƙara jin tsoron Allah. A wani wurin Ubangiji ta'ala ya ce watan Ramadana, watan da aka sabkar da Alƙur'ani a ciki. Alƙur'ani shari'a ne ga mutane, sannan yana ɗauke da bayanai na shari'a ɗin, sannan Alƙur'ani mai rarrabewa ne. Waɗannan ayoyin guda biyu, aya ta farko ta nuna mana an wajabta mana azumin Ramadan, azumi a matsayin ibada. Aya ta biyu ta nuna za mu yi azumin nan a cikin watan Ramadan. Hakanan ya zo a cikin Sahihaini, hadisin Sayyidina Abu Huraira. Sayyidina Abu Huraira yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce idan watan Ramadana ya shigo, ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kulle ƙofofin wutar jahannama, ana kama shedanin aljannu a ɗaɗɗaure su, ba a sakin su sai an ce Ramadana ya kare. Wannan da an ce an ga wata yau, to cikin dare Allah ta'ala zai sa ta yi waɗannan abubuwan, a buɗe aljanna, a rufe wutar jahannama, kenan ba a son kowa ya shiga. Sannan shaidanu da suke hana mutane yin ibada sai a kama sai a ɗaɗɗaure su don mutane su wala ba tare da sun samu wani cikas ta wajen wani shaidani daga cikin shaidanu ba. To ana yin wannan a cikin wata Ramadana kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ya zo a wani hadisin, sai na Abu Huraira yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada a wajen Allah, Allah zai gafarta mai zunubansa wanda ya yi a baya. Allah ta'ala zai gafarta masa gabaki ɗayan zunubansa. Ya ku uwa musulmai, nan da 'yan kwanaki kaɗan wata Ramadanan nan zai shigo, nan da kwana 4 zuwa 5 ko wani abu kamar haka nan za mu wayi gari cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Wannan wata na Ramadana mai albarka wani lokaci ne, wata kaka ce, kamar kana iya cewa kaka ce ta samun lada a wurin Allah. Shi ya sanya Ubangiji ta'ala yake cewa shahar Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, har zuwa ƙarshe. Watan Ramadana shine watan da aka sabkar da Alqur'ani. Alqur'ani shari'a ne ga mutane, yana ɗauke da bayanai da kaza da kaza da kaza a Alqur'ani a watan Ramadana ne. Dan haka shi watan Ramadana a cikinsa ne aka sabkar da Alqur'ani, wannan kuma falala ne ga shi watan, sannan kuma aka shar'anta yin azumi. Da haka wata ne wanda yake ɗauke da alkhairai masu yawa, wata ne wanda yake ɗauke da albarkoki masu yawa, wata ne na yin kyauta. Allah yana ma bayansa kyauta a cikin watan, to su ma bayan ana son su yi kyauta. Wata ne wanda an lulluɓe shi da rahamar Allah, an lulluɓe shi da gafara, an lulluɓe shi da yantawa daga wuta zuwa aljanna. Akwai bayan da Allah ya rubuta sunan cikin 'yan wuta. Yanzu ɗin nan da muke magana akwai sunayensa a Lauhul Mahfuz suna wutar jahannama. Amma idan Ramadan ya shigo, saboda kyauta da baiwa da Allah yake yi, sai Allah ta'ala ya sa a yi musu transfer, sai a goge sunansu daga wuta, sai a rubuta sunansu a cikin 'yan aljanna. Yana daga cikin abubuwan da watan Ramadana ko ibadar Ramadana take banta da shi, yadda Allah ta'ala ya sanya ladar azumi shi kaɗai ya santa kuma bai iyakance ta ba. Amma duk ibadar da ka sani, to Allah ta'ala ya sa maladar ta iyaka. Kamar sallah, an san ladar sallah ko nawa ce, kamar zakka, kamar aikin hajji, duk an san adadin ladar da ake bayarwa idan an yi. Amma banda azumi, shi Allah bai iyakance ladar azumi ba.
Allah bai iyakance ladar azumi ba. Ya zo a wani hadisi alƙudusi wanda Imam Muslim ya fitar a cikin sai littafinsa daga sayyidina Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yarda. Ma'aiki sallallahu Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa duk wani aiki na ɗan adam da zai aikata, to ladan nan ko wannan aikin nasa ne. Ma Allah ta'ala ya ce amma banda azumi, shi azumi nawa ne. Sai ya ce wa ana ajzi bihi, to kuma ni ne zan rubuta ladar azumi din. Wannan ya nuna su ta ladar azumi ba mala'iku ne ke rubuta ba, Allah da kansa ne yake rubutawa. A shekautun da Allah da kansa yake rubutawa, babu wani wanda zai iya faɗa maka ladar da ake samu ta shi ainihin wannan azumi din. Ya ku yan uwa musulmai, lokacin azumi wata makaranta ce ta musamman wadda ake koya wa musulmai tarbiyya a cikinta tsawon wannan wata ɗaya. Da haka da an ce yau 1 ga wata, kamar mun shiga wannan makarantar ne, za mu yi karatu a cikinta, za mu ɗauki darasi na tarbiyya. Akwai training wanda azumi yake ba musulmi har zuwa ƙarshen wannan wata. Don haka shi ya sanya ma shi azumin kansa an shar'anta shi ne don ya ƙara jin don ya ƙara wa mutane tsoron Allah a cikin zukatansu. Shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ya ce la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi kamar yadda an wajabta mu wanda suka zo kafin ku. An yi al'ummomi da yawa a baya sun wuce, su ma sun yi azumi. Mu ma da muka zo al'umma ta ƙarshe ta Annabi Muhammad, sai aka wajabta mana azumi. Me ya sanya aka wajabta mana shi? Sai Allah ya ce la'allakum tattaqun, dan ku ƙara jin tsoron Allah. Da haka lokacin azumi wani lokaci ne wanda ake son mutane su ƙara jin tsoron Allah. Da haka kamar wata makaranta ce wadda ake ba mutane training na jin tsoron Allah, ake ba su tarbiyya na jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya azumi, hikimar da ta sanya aka shar'anta shi shine don mutane su ƙara samun tsoron Allah a cikinsa. Shi yasa idan watan ya shigo, za ga mutane suna ƙoƙari da rana suna azumi. Da rana duk musulmi za ga ya ɗauki azumi, suna barin abinci, suna barin abin sha, suna barin jima'i da sauran abubuwan da Allah ta'ala ya hana a yi amfani da su a Ramadan. Tare da cewa waɗansu su inda ba azumi halal ne, kamar yanzu in ka ɗauki ruwa ka sha ba ka yi laifi ba, amma idan watan ya shigo ba za ka sha ruwa kamar yanzu ba. Allah ya haramta ma ka sha ruwa a wannan lokacin, amma shi shan ruwan halal ne. Allah ya haramta ba ka ci abinci, amma cin abinci fa halal ne. To idan an haramta maka abubuwan da suka halatta, to me za ka ce kuma game da abubuwan da suka haramta? Su dama can haram ne, kaga su ne ya fi cancanta a ce karkaci. Don haka azumi yana ƙara mana jin tsoron Allah. Kuma duk wanda zai bar cin abinci ɗin nan da abin shan ruwa da shan ruwa da sauransu, ya bari ne don ya yi imani Allah ne ya ce ya yi, ya bari ne don yana kwaɗan samun lada a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. To kuma kamar yadda azumi yake ƙara jin tsoron Allah, haka nan mai azumi yana ƙara jin girman Allah a cikin zuciyarsa, yana ƙara kusantar Allah mai girma da ɗaukaka da dukkanin gabansa na jikinsa. Da haka kamar yadda yake azumi ta hanyar barin ci da barin sha, to kuma haka yake azumi ta hanyar barin abubuwan da Allah ya haramta masa, kamar ƙarya da giba da annamimanci da kallon abubuwan da suke haramun ne. Shi ya sanya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce asiyamu junnatun, azumi garkuwa ne. Ma'ana shi azumi garkuwa ne, yana kare mai yinsa daga fadawa cikin aikata ayyuka na zunubai. A wani hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ranar azumin ɗayanku ta kama, to kada ya maganganu na batsa, maganganun da bai dace a ji suna fita daga bakin musulmi ba, musulmi kada ya haka. Sannan kada ya dinga iwace iwace, yana ihu, yana kwaratsi, yana hayaniya, lokacin azumi ne. Kada ya dinga yin ayyuka irin na jahiliya, lokacin azumi ne. Kai ma'aiki ya ce inda wani zai zage ka kana azumi, karkarama. Inda wani zai doke ka, karkarama. Sai ka ce mashi inni imru'un sa'imun, ni azumi nake yi, da haka ba zan biye maka ba mai abin da bai dace ba. Wanda duk ya kiyaye waɗannan ƙa'idoji da dokoki na azumi zai rabauta a nan duniya kuma zai rabauta a lahira. Zai yi farin ciki a duniya, Zai yi farin ciki a lahira. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Na farko, zai yi farin ciki a nan duniya lokacin da ya zo buɗe bakinsa. Idan an kai azumi, an kira sallah, za a aji azumi, to galibi wannan lokacin za ka sa musulmi yana cike da murna da jin daɗi, an ƙara wannan ibada ta ranar, sai kuma ta goben Allah ya kai mu. To musulmi yana farin ciki a lokacin da ya zo buɗe bakinsa. Wannan farin ciki na duniya kenan. Farin ciki na biyu kuma a lahira ne, shi kuma ranar da mutum zai gamu da Ubangiji ya ga sakamakon azuminsa, a wannan ranar zai ƙara farin ciki ƙwarai da gaske. Amma idan musulmi ya banza da waɗannan abubuwan, ya watsi da su, ya aikata abin da ya ga dama cikin Ramadanansa, ya ƙi bin dokokin Allah a Ramadana, ya ƙi kiyaye abubuwan da aka ce a kiyaye, to kuma za ya samu kansa cikin wanda suka yi asarar da ba a taɓa yin asara irinta ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yana azumi amma bai bar ƙarya ba, bai bar aikata ƙarya ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce to a gaya masa Allah bai buƙatar azuminsa, Allah bai buƙatar barin cin abincinsa, Allah bai buƙatar barin shansa, ma'ana da ma ya ci gaba da cin abincinsa kenan. A wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawan masu azumi ba su da ladar azumi sai yunwa da kishirwa, saboda ba su kiyaye abubuwan da ya kamata a ce an kiyaye ba. To don haka ya koyan uwa musulmai, man amila salihan fali nafsihi, duk wanda yi da kyau kansa ya mawa, wa man asa'a fa alaiha, wanda ya lalata yayi mummuna shi ma fa ya sani kansa yayi, wa ma rabbuka bizallamin lil abid, Allah dai baya zalunci. Da haka in ka cancanci a baka, Allah zai baka, in kuma baka yi ba, Allah ta'ala ba zai baka ba. Hudu ba ta biyu a gurguje bayan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yabo ga Allah take cewa ya ku yan uwa musulmai, ku sani lokacin azumi in ya zo lokaci ne na dagewa a ibada. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama in azumi ya kama, to manzan Allah ya bar dagewa yake, tashi yake tsaye ta ibada. To haka ake so ma mu kasance. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan watan azumi ya kama, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa alkhairi da kyauta idan Ramadana ya kama. Idan Ramadana ya kama, mala'ika Jibril yakan zo wajen manzan Allah duk dare na Allah su kusa kwana suna karatun Alkur'ani, sai kuma gobe. Sannan idan watan ya kama, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yakan yawaita ayyuka na alkhairi, yakan yawaita yin kyauta da sadaka da taimako, musamman ga wanda baya da shi. Har ma wani sahabi yake cewa yadda manzan Allah yake kyauta, to ya fi iska kyauta. Ka duba ga iska in ta taho, kowa ma dai iska yake shaƙa, iska ba ta kowa ruwa. To amma duk da haka nan wannan sahabi ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi iska kyauta. Ashe wannan yana nuna mana 'yan uwa musulmai, mu ma haka ake so mu dage wajen bautar Allah a Ramadana. Annabin da aka aiko mana dagewa yake. Mu yawaita kyauta, manzan Allah yana yin kyauta a Ramadana, da shi aka ce mu koyi. Da haka wajibi ne 'yan uwa musulmai mu yi iyakar abin da za mu iya yi mu ga cewa mun yada alkhairi a cikin wannan wata na Ramadana, musamman a wannan zamani wanda ake fama da matsala ta tattalin arziki. Mutane ba su da kuɗi jama'a, abinci kuma ya yi tsada. Sannan ga mu da muggan 'yan kasuwa da an ce Ramadana ya karatu sai suna ƙara farashi. Ba waɗannan ƙananan 'yan kasuwa ba, shi zuwa yake ya so ya sayar. Akwai wanda suke kontrolin farashin daga sama. Yanzu duk abin da ka sani wanda za a buƙata a Ramadana tun ya fara tashi. In ka je dankali ya tashi, kwai ya tashi, sukari, a ba sukari ba, kwai ya tashi, hatta waken soya wannan ana gaya mana shi ma kansa ya ƙara kuɗi. Saboda me? Wai saboda Ramadana ya karatu. To kun ga a irin wannan lokacin akwai buƙatar mu taimaki 'yan uwanmu wanda ke da shi. Wallahi za ga wani ya kai azumi ba abincin da za a ci a gidansa, yana buƙatar taimako. To musan tsarin da za mu yi wajen taimakon junanmu, haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake. Magabatanmu na ƙwarai, sahabbai da tabi'ai da masu biye musu, dagewa suke in Ramadana ya zo. An sha ruwaitowa da yawansu saboda yadda suke tsayuwa da daddare a cikin Ramadana, suna salloli na dare.
To da yawansu, saboda daɗewar da ake a tsaye, suna tahowa masallaci da sanda. In tsayuwa ta yi tsayuwa, sai suna dogara jikin sandar su ɗan huta, sannan kuma sai su miƙe, sai a ci gaba da karatu. Mu yanzu sallar tarawih mu minti nawa muke yi? Mun daɗe awa ɗaya a dinga surutu, awa ɗaya muka yi muna tarawih. Amma ga sahabbai suna kusan kwana suna sallah, kuma aljannar da sahabbancin suke so, mu ma kuma ita muke cewa muna so. To sai an dage, yan uwa musulmai. Sannan suna dagewa wajen karatun Alkur'ani. Sai ka samu musulmi Ramadan ya shigo ya ƙare, bai yi sauka ɗaya ta Alkur'ani, bai karanta Alkur'ani daga bango zuwa bango ba. Annabin da aka aiko haka yake yi. To amma kai Ramadan ya shigo baka aji sabka guda ɗaya ba ta Alkur'ani wadda kai alal aƙal kamata a ce kayi sauka biyu ko uku ko biyar. Kai wani tsari mai kyau, daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza zan aje komai in karanta Alkur'ani. A rana ta farko izib kaza zan yi. Duka tsara, a cikin ƙarshen watan za ka iya ganin shin sau nawa za ka sauke Alkur'ani. Haka magabata na ƙwarai suke. Imam Malik ibn Anas, an ce idan Ramadana ya shigo yana barin karatun komai, bai ƙara karanta hadisan Manzan Allah, bai ƙara karanta waɗansu littafai na fiƙihu. Majalisin sama na karatun hadisai sai ya rufe shi, ya ce kowa ya tafi gida ya karanta Alƙur'ani. Shi kuma sai ya kama ko ya dinga yawaita karatun Alƙur'ani. Wannan ne ya sanya ma waɗansu magabata suke cewa shi watan Ramadana, in ka fahimce shi da kyau, to suke cewa wata ne na yanke alaƙa da mutane, a ƙulla alaƙa da Ubangiji. Su ake in Ramadana ya shigo, duk alaƙa ka da mutane wadda ba ta addini ba, ka tsaida ta, ka ce a yi haƙuri sai kuma bayan Ramadana ya shigo. Wata majalisa da kake zuwa kana hira, ka yi ban kwana da ita, a yi ban kwana, a rufe majalisar nan. Kana zuwa kallon ƙwallo, duk a yi ban kwana. A duk alaƙa ta duniya wadda ba ta addini ba, sai a dakatar da ita, sai a mai da alaƙar nan tsakaninka da Ubangiji. Haka magabata suke. In wata Ramadana ya shigo, wata ne na yanke alaƙa da mutane, sai a ƙulla alaƙa da Ubangiji Ta'ala. Haka magabata na ƙwarai suke yi, kuma haka ne ya kamata mu mami. A nan ne ya kamata mai rige-rige, a nan ne ya kamata mai tsere, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce: "Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun." Ya ku yan uwa musulmai, ku sani duk wanda ya aikata abin da yake so, ka bar ka aikata duk abin da kake so, to ka sani lallai na'am, masu hikima suna cewa, ya kai dan adam, ka so duk abin da kake so, wata rana sai ka rabu da shi. Duk abin da kake so ka so na abubuwan duniya da makamantansu, to ka so, wata rana dai za ka rabu da shi. Sannan suka ce ka aikata abin da duk kake so ka aikata, ko mai kyau ko mara kyau, wata rana za ka haɗu da abin da ka aikata. Sannan ka zama yadda kake so duk ka zama a duniyan nan. In kana so ka zama na kirki, ka zama na kirki. In ma na banza kake so ka zama, ka zama. Fa kamata dinu tudanu, abin da kai dai shi ake maka. In ka yi kyakkyawa a duniya, a lahira za ka ga kyakkyawa. In kai mummuna a duniya, kai ma ba za ka je lahira ba ka ce kana son ka kyakkyawa, kai ma ka san mummuna za ka gani. So duk abin da ka aikata, kai ne alƙalin kanka, kai ne mai ɗora kanka, kanka kai mawa. Ma'aikata kyakkyawa, mu ne za mu gani a gobe kiyama. Idan ma'aikata mummuna kuma, mu ne za mu gani a gobe kiyama. Muna roƙon Allah Ta'ala ya azurta mu mu ga wannan wata mai albarka, sannan ya ba mu ikon yin ibada a cikinsa bakin gwargwado a cikin watan, kuma idan mun yi ibadan nan ta zama karɓaɓɓiya a wajen Ubangiji. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya mu cikin bayansa wanda za su raya watan nan da tsayuwar dare da azumin rana da kuma karatun Alkur'ani dare da rana. Allah, idan mun yi, Allah karɓa daga wajenmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma ati nufusina taqwaha wa zakkiha, anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يغفر.